Littafin Na Aza Harija Ce, kashi na biyu. Haka suka rabu, shi ya wuce masallaci, ita kuma Husna ita ma ta je ta tada sallah a ɗaki. Wannan kenan. Gari na wayewa bai yi ƙasa a gwiwa ba, Abdallah ya ce ma Husna, ni zan wuce, ina so in je na kalli abokina saboda mu ƙarasa maganar mu. Haba Abdallah, ai bai kamata a ce ka wuce ba tare da ka je gefen Husna ka duba lafiyanta ba. Yana da kyau a ce ka je ka duba lafiyanta kafin ka bar gida. Ke ina ga fa a'a, don Allah ka yi haƙuri saboda addini bai ce haka ba. Ko da a ce kuna gaba ne, ya kamata a ce ka je ka duba lafiyanta kafin nan ka wuce koma ina ne. Saboda yanzu idan aka ce ka bar gidan nan baka je ka duba Husna ba, gaskiya kana cikin fushin Allah. Haka ne ko? Haka ne. To shikenan matata, na gode sosai. Na gode da wannan tunatar da ni da kika yi akan hanyar da na kama na ɓata. Na gode sosai, ba damuwa. Bari in je in same ta. Amma kafin nan ki shirya mana breakfast a dining. Bari in je na yi mata magana ko? To shikenan, babu komai. Wannan kenan. Abdallah ne ya ƙarisa gefen Husna, yana zuwa da sallama a bakinsa. Assalamu alaikum. Amin wa alaikumussalam. Ta ansa ciki ciki, bai ma ji ansa wanda ta yi ba. Ya ƙara doka sallama a karo na biyu, haka still ansa wanda ta yi ciki ciki ta ansa. A karo na uku ne yana ƙara doka sallama, ta amsa ɗan kaɗan, ya ɗan fi dai na da ƙarfin sautin muryanta. Ya ƙaraso ya ce, lafiya na kalle ki haka kin haɗa kai da gwiwa, me ke damun ki? A can ƙarshen ɗaki ya kalle ta yana mata magana tun a bakin ƙofa. Bata amsa masa ba, ƙarisowa ya yi ɗakin ɗin can ciki inda take ya same ta. Yana mata magana, Husna, me ya faru? Me ya faru? Ko gezo bata masa ba. Iya abu da ta iya faɗa kenan, sallaman da ta amsa masa ciki ciki. Nan ma sai mutum ya kula sannan zai ji abun da take faɗa. Tsayawa ya yi, ya rasa abin da yake mai daɗi, ya rasa ta ina ma zai fara yi mata magana. Abdallah ya tsaya ya yi shiru ya ce, don Allah Husna, wai me na yi miki? Me ya faru ne kike ta fushi da ni? Kan dai na ce tun abin da ya faru a jiya da daddaren nan shine gaba ɗaya kike fushi da ni. Kasa ɗaukan abun da take yi ya yi, tsugunawa ya yi kusa da ita, ya kama hannunta, ta ja hannunta, ya ƙara kamawa a karo na biyu, ta ƙara buge hannunsa. Ya ce, don Allah ki yi haƙuri ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki don Allah. Wallahi Husna, ina son ki ba ba na son ki ba, ina ƙaunar ke kin shina, ke kin san auren soyayya muka yi da ke, ba wai auren haɗi ba, bare a ce auren umarni muka yi, auren soyayya ne, kawai dai an samu akasi ne. Ni ban aza cewa ke harija ba ce, na zo na aure ki kuma kin gani ba hariji ba ne. Ai na faɗa maka tun ajiyan cewa ni ba harija ba ce, kawai ne kai ne ka kasa gamsar da ni akan abin da nake da buƙata. Saboda ya za a yi kana mijina baka bani gamsuwa ba, kuma zan yadda na barka ka tashi a kaina? Kai ma ka san dole sai na samu gamsuwa sannan zan yadda ka tashi a kaina. Amma ya za a yi a lokacin da nake da buƙatan ka, a lokacin kai kuma ka ce wai ba za ka iya kulawa da ni ba. Gaskiyar magana shine wannan abun da kai min nan ba ƙaramin cutuwa na yi ba. Jiyan nan kwana na ban yi bacci ba, ina ta juye-juye. Tana maganar muryar tana rawa. Da ƙarshe kan ma hawaye ne ke zubowa a idanuwan Husna. Abun tausayi, ta ba shi tausayi matuƙa. Ba abun da yake tunawa illa halin da take gaya masa. Ba ƙaramin mugun hali ta shiga ba da ya ƙyale ta a jiya da daddaren nan ba tare da ya ci gaba da abubuwan da take da buƙata ya yi mata ba. Abdallah ya yi shiru ya rasa abin da yake masa daɗi, ba abin da yake masa yawo a kai illa yanayin kalaman da Husna take faɗa masa. Yanzu ya yake so a yi, Husna? Ta ce, abin da nake so a yi, kai ka shina duk duniyan nan babu wanda ya san damuwa na a yanzu Abdallah idan ba kai ba, amma ka fita a sha'anina, ka share ni, ka ƙi kula ni, duk wani abubuwan da nake da buƙata ka yi mini, ka ƙi ka yi mini. Ta ya za a yi ba zan shiga damuwa ba? Ba abin da nke da buƙata a duniyar Allah nan ya wuce na samu nutsuwa a tare da kai. To, ni wallahi na yi iya yi na, na yi duk abin da ya kamata na yi, amma gaba ɗaya Abun ya cin mini. Ya za a yi Husna na yi awa 3 ina yi miki abu guda ɗaya? Babu kalan salon da ban yi miki ba. Amma kin ce wai duk da haka ban yi ba, ke kin fi so na yi miki yadda kike da buƙata. Sannan ke kin sani cewa ba yadda za a yi namiji ya kawo ruwa a kan mace kuma ya ci gaba da abun da yake so sai yadda ya kamata. Wasu suna yi, wasu kuma yawanci gaskiya duka nan sun haƙura, za su faɗi ne kawai su huta zuwa anjima su dawo. Amma ki yi haƙuri, na miki alƙawari in Allah ya yarda duk yadda za a yi zan yi ƙoƙari na samu na dinga baki kulawa da gamsuwa yadda ya kamata. Wani ɗan murmushi ne ya ɗan ziyarci fiskan Husna ta ce, Abdallah, da gaske kake yi? Ƙwarai kuwa, yanzu haka ma idan na fita kafin na je wajen su momi sai na fara zuwa tukunna na dubo na bincika abubuwan da zai kamata kafin nan sai na wuce. A'a Abdallah, ba na so saboda damuwa na ka yi lattin zuwa gaishe da mahaifinmu, ka fara zuwa tukunna ka gaishe su. In ya so daga baya sai ka wuce ka je ka nemo duk abin da ya kamata saboda ka je su sa maka albarka, ka samu albarkan iyaye kafin nan daga bisani kuma ka je ka yi hidiman kanka da kuma na matarka. Wani daɗi ne ya ji ya ziyarce shi a cikin zuciyarsa ya ce, gaskiya ne Husna, na tabbata da cewa ni na yi sa'an mata sosai matuƙa. Gaskiya kamar yadda ‘yar uwanki take so na, ke ma kina so na sosai matuƙa. To Abdallah, idan ban so ka ba a duniyan Allah nan, wa dan so? Ai ka fi kowa yanzu a duniyan Allah nan, ka fi kowa mahimmanci a gare ni, tunda ka kalla iyayena ma yanzu ka fi su mahimmanci a gare ni. Ka ga ta ya za a yi bara maka biyayya sosai yadda ya kamata ba. Wallahi Abdallah, ina son ka sosai matuƙa, ba zan iya rayuwata ba tare da kai ba. Duk yadda zan yi, zan yi domin na kasance tare da kai har abada. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da kai Abdallah. Babu damuwa Husna, in Allah ya yarda komai zai wuce, kin ji ko? Kawai ki taya ni da addu'a insha Allahu. Shikenan, haka ya taimaka mata ya dinga kwantar mata da hankalinta har ta haƙura akan ƙudurinta na cewa ba za ta ƙara masa magana ba. Ta sauko daga wannan fushin da take yi. Shi ya taimaka mata ta faɗa toilet ta je ta yi wankan tsarki, sannan ta yi wanka ta yi sallan da ake binta. Dan har gari ya ɗan fara haske sannan ta samu ta yi sallan asuba. Ya ce mata, ga abinci nan a dining, ‘yar uwanki ta haɗa, ki zo mu je mu karya ko? Ta ce, wallahi abincin nan ba na jin cin shi yanzu, gaskiya da ka bar shi kawai. A'a, ki yi haƙuri don Allah, bai kamata a ce ki ce kin zauna babu abinci a cikin ki ba, kin ji ko? Don Allah mu je. To shikenan, ba don taso ba haka ta yunƙura za ta miƙe. Ya ce, ya dai matata? Ta ce, wallahi Abdallah, ji yake kamar mu koma ciki domin mu je mu yi abin da ya kamata, tunda yanzu kwana na ne yau har da gobe. To ya zan yi? Kin ga na riga na shirya, sannan kuma ‘yar uwarki tana can fa tana jira na. Don Allah Abdallah, ka yi haƙuri mu je ciki. Don Allah ko da minti 30 ne ka bani a tare da kai. Ko da a ce na san ka jima, ta san cewa kwana na ne ba nata ba, ba za ta maka ƙorafi ba. Don Allah Abdallah, ka yi haƙuri ka zo ka ɗan bani hakkina ko da a ce babu yawa ne. Abdallah ba dan ya so ba haka ya ce, to shikenan, babu damuwa. Haka ya koma ɗaki ya je ya cire kayan jikinsa don ya faranta mata. Ita ma already kayan jikin nata ta cire, duk da ta yi kwalliya, amma abun da zai mata yanzu ya fi wannan kwalliyar muhimmanci a tare da ita. Haka suka faɗa duniyar soyayya irin na ma'aurata, suna son junansu sosai matuƙa. Bayan sun ƙule a ɗaki ne, ni kuma ɗan Bello na ce to bari in jawo musu ƙofa. Amma kafin na jawo musu ƙofa na leƙa na kalli abubuwan da yake faruwa. Abdallah ne yake romantic ɗin Husna yadda ya kamata. Wato yarinyar babu laifi, ita ma ta iya romantic sosai. Ya tsotsi bakinta sosai yadda ya kamata, kuma ita ma hakan ta bashi martani. Abdallah ya yi wasa da dukiyan fulanin Husna sosai mara adadi, saboda har tsotsa ma sai da ya tsotsi wannan ya kama wannan. Sannan ya lashe mata ƙasan ɗan dabinonta, Ta fita hayyacinta sosai, ta yi masa magiya, ta yi masa gwalantoyi da hauka, ta ya faɗi abubuwa marasa kan gado, ta faɗi abubuwa na shauƙin abin da take ji wanda Abdallah yake mata. Abdallah shi ma ya shiga cikin farin ciki sosai mara misaltuwa. Abdallah haka ya samu ya biye ma Husna sai da ya yi abubuwan da ya kamata. Sannan daga bisani ya yunƙura akan yana so ya tashi. Ta riƙo ta ce, Abdallah, har yanzu baka yi abin da ya kamata ba. Bai kamata a ce ka tashi ka tafi a haka ba, duk da cewa ka kawo ruwa, amma dai har yanzu ai baka yi asalin abin da ya kamata ba. Abdallah shiru ya yi ba dan ya so ba, ya ce, to ba na so na fara ne kuma a zo a wuce, ki zo ki bani wahala, sannan kuma ke ma kuma bukatan ki bai biya ba, kin ga hakan babu daɗi. Ya kamata na yi miki abu daidai yadda ya kamata. Abdallah, ko ya na samu kai mini, wallahi baran yi ƙorafi ba, saboda da a ce babu gaba ɗaya gara a ce akwai koda kaɗan ne. Kamar dai karin kalmar Hausa suka ce, da baƙi sitif gara baƙi baƙi. Wallahi ko yaya ka bani zan gode ma Allah, sannan kuma zan gode maka da iya abin da na samu a gare ka. Abdullah, kai mijina ne, dole buƙata ta a gare ka zan neme ta ba a wajen wani daban ba. Abin da ta faɗa ne jikin Abdallah ya yi sanyi, ya ce, haka ne matata Husna, babu damuwa. Haka ta biye masa, haka ya biye mata, ya ci gaba da abubuwan da take da buƙata, ya tsotsi nan ya shafi nan, a haka har Abdallah ya samu ya shiga Husna a hankali. Tana jin tafiyan sandan girmansa yana faman shiga ƙasanta. Baki take faman buɗewa a hankali saboda ta ji abubuwa sun sauya mata, ta ji salo ya sauya ba kamar yadda ya fara taɓa ta ba. Ta ji salon daren farko a tare da Abdallah. Haka take faman jin daɗi a cikin zuciyarta. Tana gode ma Allah da Abdallah ya dawo gare ta. Tana gode ma Allah da Abdallah yake faman shiga ƙasanta. Ya shiga ƙasanta har wajen rabi da sandan girmansa. Shi kansa yana shiganta amma yana jin fargaba kada sai ya yi iyayensa ta fara yi masa magiya akan cewa bata gamsu da abun da yake yi mata ba. Amma ta haƙura ta maida lamarinta ga Allah. Shi kuma Abdallah haka ya shige ta gaba ɗaya, sai da tabbatar da cewa ya manna ƙasansa daidai da ƙasanta. Gaba ɗaya sandan girmansa ya tura mata a ƙasanta, ya shiga cip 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 cip, babu abin da ya rage. Abubuwan da ya rage kawai bai shige ƙasan Rahama, bai shige ƙasan Husna ba. Iya 'ya'yan ƙwalaƙen shi ne kawai bai wuce ƙasan Rahama ba, amma sandan girmansa kan already ya riga ya shige. Haka yake faman sama da ƙasa a ƙasan Husna, yana sama da ƙasa, tana jin daɗi sosai mara misaltuwa. Gwalantoyin da ta yi masa a baya ashe duk shafan kai ne, yanzu ne ko take masa gwalantoyi saboda ta samu yadda take da buƙata. Haka Abdallah ya ci gaba da biye ma Husna sai da ya yi mai isarsa kafin nan ya ce, Husna, ya kamata in ɗaga ki haka saboda ke kin san ba na so na yi latti wajen zuwa gaishe da iyayena, kuma ke ma kin san da haka, sannan kuma kina bani ƙwarin gwiwa akan cewa in je in gaishe da su, ko ba haka ba? Haka ne Abdallah, saura minti kaɗan ya rage ai, dama minti 30 muka yi da kai, kuma kaga bai wuce minti 20 kai ba, don Allah mu ci gaba. Abdallah ba dan ya so ba haka ya ci gaba da ƙara biya mata buƙatanta, saboda shi buƙatansa a haka ma ya biya, amma haka ya haƙura ya biye mata sai da ya yi abubuwan da take da buƙata na tsawon minti 6 zuwa 7 kafin nan ya yi yunƙurin tashi. Haka Abdallah ya yunƙura ya tashi. Husna ba don ta so tashin shi ba, amma ta ce ya kamata na cika alƙawarina na abun da na ɗauka masa. Haka ta haƙura ya tashi. Ita ma biyo sa ta ya ce, to mu koma toilet mu je mu ƙara yin wankan tsarki kafin nan mu fito mu maida kayanmu. In ya so ma kin ga Husna ba za ta san cewa ga nan abin da ya faru ba. Haka ne, bata masa musu ba. Ƙarisawa suka yi toilet suka ƙara yin sabon wanka, suka maida kayansu suka dawo falo. Umarni ya mata suka wuce dining table. Ita kuma Husna tana can tana jiran su har ta fara ƙosawa don ta so ta tashi ma kawai ta kalle su. Murmushi ne ya sauka a kan Husna tana ma 'yar uwanta. Tana zuwa ko Husna ta gaishe da Husna akan ina kwana anti? Ta ce lafiya ƙalau, ya kike? Ya kuma jin daɗin ki, ya kuma amarci? Ta ce amarci alhamdulillahi. Tana maganan tana kallon idon Abdallah. Abdallah ma fara'a ya sake mata ya ce amarya tana nan ai, ga ta nan ma tana ta faman wani shining. Haka Abdallah ya faɗa. Husna ta ce ai kuwa na kalla alama aure kwana 3 gaskiya ne. Ki ce kin shigo da ƙafan dama kenan antina. Ta ce ke dai ki bari kawai, ai ba a cewa komai. Haka Husna ta yi serving nasu, kowanne sai da ya yi feeding na kansa. Sun ci abinci sosai cikin so da ƙaunar juna. Dan Abdallah shi yake ɗaukan abinci yake ba su a baki, ya ba ma Husna sannan ya ba ma Husna. Haka ya dinga feeding nasu. Kowa ya ci abinci cikin soyayya da kulawa. Dan idan ba an gaya ma mutum cewa Husna da Husna kishiyoyi ba ne, ba za ka gane hakan ba saboda kansu a haɗe yake matuƙa. Abdallah yana gode ma Allah da ya masa wannan kyautan ɗin na haɗa masa kan matansa. Gaskiya ba sa faɗa sosai. Iya kwana 3 suka yi a gida ɗaya, amma ya kula da cewa halinsu ya zo ɗaya. Abdallah ya ce to, na ji irin wannan haɗin bakin ɗin gaba ɗaya kun haɗa kanku waje ɗaya, kun bar ni kuma a gefe kamar wani saniyan ware ko? To shikenan, ni zan tafi sai na dawo. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, kuma Allah ya ba da abun da aka fita nema. Husna da Husna suka raka Abdallah har bakin mota, sai da suka ba da tabbacin cewa ya shiga mota ya fita suna masa bye bye kafin nan suka dawo cikin gida. Wannan kenan. Kowacce ta yi ɗakinta saboda ƙarisa abubuwan da suke yi, saboda kowacce da uzuri a kanta. Husna tana shiga ɗakinta ba abin da ta yi illa kwanciya abunta, ta ɗauki wayanta tana TikTok saboda ɗebe kewa. Ita kuma Husna tana komawa ɗaki zama ta yi tagumi, ta rasa abin da yake mata daɗi. Don a yanzu haka tana buƙatar namiji. Ta rasa ya za ta yi, ta ina za ta fara ɓullo ma wannan al'amarin ɗin. Wayyo Allah na, na shiga uku. Abin da Husna kenan take faɗa a cikin birnin zuciyarta, amma saboda abun ya yi worse har ya fito waje tana faɗa a fili saboda sha'awanta ne gaba ɗaya ya tashi. Ta rasa ya za ta yi, sai faman matsa ƙwalla take yi saboda sha'awanta ya ƙi barinta ta aikata komai. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.